Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ali Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Goggo ɗan Shinkafi. Ali Zuma, na ga ka zo da sauri da gaggawa, kamar akwai magana da kake son ka gaya wa.
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah.
Allah abin godiya ne.
Ka san duk abin da za ka yi ka fara gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Sannan ka faɗi abin da za ka faɗi.
Wannan gaskiya ne.
Alhamdulillahi, na gode ma Allah.
Allah abin godiya ne.
Da wannan maƙiya, mahassada, yan baƙin ciki da Allah ya bani sa'a ya ɗora ni, ba su ga wanda suka so garin ba a cikin gidan dambe na a daidai.
Akwai masu baƙin ciki ne?
Ai babban yaya, abin ya ɓaci, amma babban yaya, ina wa masoyana, ina ba masoyana hankuri. Damben da na aza an ka zo mahassada na hana a yi. To ina ba 'yan kallona da masoyana hankuri, don Allah da annabi, duk wanda to gidana bai samu ganin damben nan ba, don darajar Allah, don annabi, ya yahe min.
Kana nufin damben da aka yi na Ladi wanda ba a samu yi ba, kana ba dukkan wanda ya zo da
Duk wanda ya zo da ma har wanda bai zo ba, rai ne ya ɓaci, don Allah a yahe min, ba laifina na ba.
Gaskiya ne. Dan adam ajiji ne.
Ka san kana taka wasu na nan na kana yin alheri, wasu na nan na gina ma shiri.
Gaskiya ne.
Amma na yi mamaki wasu tsauraran 'yan kallo. Babban yaya, a rayuwa na na duniya, babban yaya, tun mulkin Obasanjo na taho tare da ɗan majalisa, ina tare da Sule Yaron Gandi da Altine Shehu Kajiji da Aminu Waziri da Usman Balkori.
Tambuwal.
Ni duk ɗan majalisa wanda an lokacin nan ya taɓa gani na gida nai, ya yi boyi ya ce, "Ali Zuma, ka zo gidana," Allah ya san min gari. Balle wani wai shi Saraki Soja har ya nuna cewa wai ni na yi kuka, wai ina kuka, wai ya kawo min Autan Mamman. Yaushe san Autan Mamman?
Amma kana ga wannan magana ba jita jita ne, ka ji da kunnen ka ne?
Ji ni da kunne na.
Ya kamata a ce duk abin da zaka faɗa ka bari sai ka ji da kunne, ko ka ji da kunnen ka ne?
Ai babban yaya, ni ban taɓa mutum sai ya taɓa ni. Ban taɓa wallahi mutum sai ya taɓa ni. Kuma babban yaya, Saraki Soja da ya kadibin shi soja ne. Wallahi duk namiji soja ne. In dai an yoka kai namiji ake dan uwayenka ne, soja ne kai.
Amma ka tabbata shi din ne ko ya kama sunan shi ya faɗa?
Na cewa yoshi shi sai kai babban yaya, sai da Autan Mamman ya zan wata tsaya yana da suna ko ina, Saraki Soja san Autan Mamman. Mu kuma Autan Mamman ga hannunmu ya girma, ga hannunmu ya tashi. Na riƙe da Allah na san Autan Mamman bai haka ba.
To ba ka ganin kamar cewa kai ne baka san alaƙa su, wataƙila suna da alaƙa mai ƙarfi tun kafin ku haɗu?
Wace alaƙa? Wace alaƙa? A dori duk duniya akwai wanda Saraki Soja ka so in ba Jasina ba? Yadda ya ga Jasina ya kwana koma ma Autan Mamman.
To amma na Bala, na yi son a ce duk abin da mutum yake da shi ya ji labari ko wai ya kamata ya tabbatar da shi.
Aini ban taɓa ka ko in ce ma kai wane ne, sai ka taɓa ni. Sannan Saraki Soja, don bi gidan dambe gare ka? Kana da gidan dambe ne? Ni gidan dambe ne a gare ni. Duk mai dambe da an Najeriya, kowa haifai ko dan wane, ina ya kawo shi daidai. Don abin da nika kawo dan dambe daidai, babban yaya, kuɗi aka ba dan dambe.
To amma gai ne kamar shi wanda kake faɗa sifota ne, kuma kai ko ƙungiyar dambe ne. Kana ganin cewa ba wata 'yar ƙaramar matsala ya kamata kuka samu wadda ya kamata ku tsaya ku shirya ta ba?
Aini ran da na tashi zamana na duniya, shi ya sani na sani, shi ya sani na sani.
Wallahi sai dai in ɗauka an bashi, bai taɓa ɗauka ya bani ba. Na wuce, na wuce, na wuce ni kai babban yaya tare da Altina Kajiji nake waye ciya yanzu shi a gaba ɗai kai kakkakka tare da Aminu Waziri nake. Duk inda Aminu Waziri ya shiga a wurin siyasa da ni ya ci gwamna, kuma ya taho ya ba Altina Kajiji in primary education, wanda duk kwamishinan da a cikin jiha ga jiha babu wanda kai chairman na primary education. Wallahi wannan ma'aikata ta hi kwamishina uku. Kuma na riƙe Allah ni a gaban mota ni ke buɗe mai, kuma na baro shi na taho wurin biɗan makaina.
To kada mu wuce magana daga baya, amma ba ka ganin kaman cewa shi Autan Mamman shi ya hana kan shi, ba wani ba ne ya hana shi? Ai shi ya hana kansa.
Wallahi Na riƙe da Allah, Autan Mamman in ya hana kanshi ba Saraki Soja hana mai damben ba. Gaba gare ni na an kai, ba ɓoye ba, gaba gare ni na an kai. Ai ni ban kama sunan mutum in ba ya min abu ba.
To a kamar na ji Autan Mamman ya ce suna mutunci a cikin gidan dambe.
Mutum Kai yanzu ita Madari in ta kama Barcelona ko ta kama Manyu ko ta kama Manchester ko ta kama Arsenal, tana cewa suna mutunci. Duk inda ka ji ɗan dambe na Gurmaɗa, wancan na kudu, wancan na Jamus, ka ji an ce ana mutunci, zarunci, ana zarunci, ƙarya na. Wallahi mutuncin nan ƙarya na, munahuci ne a tsakanin, munahuci ne akai, babu munahuci. Kuma wallahi komai nisan zuwa ƙasa tai sai ai dambe da Kai saurara.
A ganinka A ganinka ba wani mutunci ga dambe kenan?
Ina mutunci yake ga dambe? Ai wanda kai wa babban yaya.
Amma a baya mun ga iri-iri wa'anda ba su dambe suna mutunci.
Kai, Babban yaya, ka saurara. Ka san wanda ya koya ma dambe? Wallahi in dan dambe kai dan dambe ka kai dan damben ƙwarai, wanda ya koya ma dambe ka fara dambe gare shi shiga za ka fara buge daga gare shi za ka fara suna. Wanda ya koya ma dambe dan dambe.
To amma in ka kawo haka ai za mu dawo kan Dr. Ashiru Horo, ai kai ya koya mai dambe.
Ah to wallahi Na riƙe da Allah, in bai taɓa ce min in ɗaure zare ba, kada Allah ta san wurin ga lahiya.
Ya taba ce ma ɗaure zare?
Ni ga nan kan dai in bar dambe. Duk Najeriya Ashiru na da mai gida kamata?
Babu.
To ni ma ya taɓa ce min in ɗaure.
To ana danganta maganar tsakanin Taye da Sani ma ai ba a dambe, kuma ya zo ya girma ya tsuguna ya ba Sani girma.
Girma girma ga ɗan dambe. Ai ɗan dambe wannan da ka koya ma dambe shi ka waɗan ya buge ka ya yi suna gare ka, shi kuma ya haye. Shi kuma wancan da zai koya ma shi ko shi zai buge shi, shi ma ya suna gare shi.
Amma kaman yan dambe da yawa na ji an ce sun dan shirya ba sa dambe. Kamar irin su Autan Dan Manzo da Alin Bace Saka, ai kaman labari ya zo ma ba sa dambe yanzu. Amma sun wara sun bari.
Ka da Allah ka haƙuri. Duk inda ka ga ba a dambe muna huci ne.
Ba ka ganin kaman biyun Sama'ila da Ramadan ma ba a dambe?
Kai wallahi ƙarya ne. Dan Kano ne, wuri guda suke. Duk inda ka ji an ce ma ba a dambe da wani da wani, wallahi sai an yi damben nan. Kai kana wucewa wa ɗan dambe, ɗan dambe in dai ɗan dambe na ƙware ne, kana wucewa dibin ya kai inda zai buge ka.
Gaskiya ne. To amma gani ne kamar matsayinka na ƙungiya, ko da mutum ya hito ya ce kaza, in dai ba ka tabbatawa ko sai ka ce to babu damuwa, ai harkar jama'a dama sai ka samu ƙalubale iri-iri.
Aha. Kai kana jina? Babu abin da na taɓa ni ya ci mai rai irin shi Saraki Soja ya to idon duniya ya ce wai ni na wai ni hakkuka ni kai wai ya kai min Autan Mamman. To yanzu Autan Mamman yau yana gidana?
Yanzu in
Ina zuwa, saurara. Shin Autan Mamman yana gidana yau?
Baya gidanka.
Shin yau shi Autan Mamman ya fara zuwa gidana?
Gaskiya ne, a cikin shekarar nan ne.
To Autan Mamman in bai mai adalci yana tsayi gidana? In ban wa Autan Mamman adalci yana tsayi gidana?
To amma Autan Mamman gani ne kamar ba ku faɗa da shi ba har yanzu.
Eh? Eh?
Autan Mamman kamar ba ku saba da shi ba har yanzu.
Kai tsaya ka ci. Ni hoy mai dambe, in dai mai dambe ne, da na faɗa da kai da bai faɗa da kai duk wasu guda garan. Amma kana akan ka koma zuwa gidana ka gani ba a yi dambe gidana. Kar ka koma zuwa gidana ka gani ba a yin dambe gidana. Kar ka koma zuwa gidana kai mai dambe.
National coach ya kamata a ce da kai da 'yan dambe.
Kai, kai saurara ka ji. Kai tsaya ka ci. Duk mai dambe Najeriya dan durin ya san mutum ya san har gobe ana gaba gare. Har gobe ana gaba gare gaba ga harkar dambe. Kuma Mu ka zuwa ga wuri a ji tsoron mu, ba mu taɓa zuwa wani wurin wani mahulukin duniya ba mun ka ji tsoro ne wallahi babban yaya. Mu ka zuwa ga wuri a ji tsoron mu, amma mu ba mu taɓa zuwa ga wani jahili ba wallahi mu ji tsoro ne. Don babban yaya, bari in faɗa ma wata magana da ka sani ba. Da zaran ka yarda da Allah, in ka samu Allah, in ka rasa Allah, duk abin da ya same ka daga inda lillahi na, to ka wuce wurin. Babu ruwanka da duk wani jahili. Wai kaga an ce wai an buge mutum, wai an yi mai asiri, an buge wane, an yi mai kaza, wai an kashe wani za a yi, a yi mai a nakasa shi, duk ƙarya ne. Babban yaya, babu mai yi bayan Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, ba wani mahuluki wanda zai iya ma wani abu.
Ba ka ji an ce tsafi gaskiya mai shi ba?
Kai, ka san wallahi.
Allah kenan.
In ka ga ai ma tsahi ya kama ka, kai ka yarda da tsahin. Ni tsahin ya kama ni. Ni abba ai min gidan dambe na. Kai babban yaya.
Ali Zuma, asiri fa ya ci abu na ma fa annabawa belle mu.
To na sani da haka nan asiri ya ci annabawa balle mu. Babban yaya, ai ka san ina da gidan damben ga gaba gare ka.
Ba ma
Akwai lokacin da ban iya yin hakan ga.
Gaskiya ne.
Wai akwai lokacin da ban iya haka. In yi tsuguni in hitsari. Sai dai haka nika hitsari. Sai in ce wani ya min. Wallahi ni ban dogara ga kowa ba, Allah ne dogara gare. Shin da ni tashi Allah bai kama min ba, yanzu yana da shi.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Kai duk abin da ya same ka, ka dogara ga Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, to ka wuce wurin. Kuma babban yaya, duk wani da ka je na ce ba wai zai iya ma kaza, ƙarya ne. Wallahi ba mai iya ma wani abu wani abu. In ka ga wani abu ya samu ka, Allah ne. In ka ga wani abu ya faru gare ka, daga Allah ne.
Gaskiya ne.
In ka ga ka rasa, daga Allah ne. In kuma ka samu, Allah ya baka. Ba wani sakarai wanda ka iya cewa shi zai iya ma wani abu. To yanzu ina zuwa. Ba an ce hakkuka nake autan Mamman wai ya to gidana ba. To yanzu autan Mamman bai gidana. Ka autan Mamman ya koma dawa gidana da na Allah an shirye har in daina dambe. A gani ban samu.
Ba ka ganin cewa autan Mamman in ma matsala ce ba da shi ka samu matsala ba?
To da waɗan ha aini bari in gaya ma babban yaya. Ni autan Mamman ya samu matsala da ni. Don matsalar da autan Mamman ya yi samu da ni. Ɗa da ɗa mun kai da autan Mamman zai yi dambe da Mai Takwasara. Ɗa da ɗa.
Amma kamar na ji ana cewa ba a ji lokacin da ko kayi fira haka ko menene ba.
Allah ka zado Allah. Kai ba gaba gare ka aka yi ba. Duk ba gaba gare aka, duk abin da aka yi ba gaba gare ka aka yi ba. Ba mota wa za mu sa, motar shago ɗan sanda za mu sa. Ta mutum tara.
Shago
A aza daga Juma'a, Asabar, Lahadi a yi final.
Shago wakilinmu na jama'a na Abuja daidai ba.
Na jama'a gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
In shago na da miliyan 100 zai kashe mu Jamus.
Gaskiya ne. Wannan mun sani, mun shaida, mun tabbata da haka.
Sai na kiri shago ɗan sanda. Na ce mai ga mota don za a yi mutum uku uku, gurma da uku, Jamus uku, kudu uku. Sai shago shi ka faɗa ma autan Mamman ga mota nan za a za muku. Sai ce a shi bai damben cikin taro. Amma yi ana iya duk da Mai Takwasara a kawo shi. A kawo Mai Takwasara, a kawo shi. Sai shago ce mai in auta Mai Takwasarawa ya rance da Allah duk da Mai Takwasara aka ja mai a jawo mai ai buga kwankwasa. Na ce to ni tunda haka ne ya ce shago ta yi ce mai na aza masa 500,000. Na aza masa 500,000 da shi da Mai Takwasara. Ya ce lafiya launi. Ya ce je ka bi babban ya ku je ku yi hira. Yaron na har jama'a ta taho. Yaron nan yana da confidence. Yana da confidence zai yi dambe. Zai yi dambe. Wallahi yaron nan har ga Allah ma in na ma galahi ne. To na ci amana te, na ci amana te. Ban ga laifin kowa ba sai saraki soja.
Duniya za ka ji yaron nan har Juma'a yana da confidence ɗin yayi dambe ne, babu matsala. Amma Juma'a na yi saraki soja na ya tora Asabar. Wallahi kaka kuskura ka yi damben nan. An je Bargu, an ɗobo ma abin ga. Guba Mai Takwasara zai buge ka, in Mai Takwasara buge ka ba ka koma zama abin ƙwarai, ba ka koma abin ga. Shin waɗanda Mai Takwasara ka dambe da su duk Najeriya ga su buge shi ya buge, shin su mutuwa sun ka yi? To yanzu gani zan jawo Bahagon 'Yan Sanda. Bahagon 'Yan Sanda da Mai Takwasara.
Yanzu dai in na fahimce ka, tunda Allah ya yi wancan karon ba a yi wannan damben ba, yanzu ka sake mai da damben nan da Mai Takwasara da Bahagon Shago 'Yan Sanda kenan?
Na mai da dambe da Mai Takwasara da Bahagon 'Yan Sanda. Amma abin da na aza musu da Mai Takwasara da Bahagon 'Yan Sanda, na aza musu 250,000. Wanda an ka buge. Wanda an ka buge. In an buge ka, kana da 100,000. In ka buge, kai ko kana da 200,000, wai 120,000. Makaɗa da masu rabon dambe suna da 30,000. Sannan na azama Biyu Ɗan Sama'ila da shi da Guguwa na Mai Takwasara. Na aza musu 100,000 da Guguwa da Biyu Ɗan Sama'ila. Shi ma wanda ya buge yana da 50,000, wanda an ka buge yana da 40, makaɗa na da 10,000. Damben da za mu yi wanga Lahadi da attahi kenan. Kuma ni ina, ba ka samun baban yaya. Ni da na tashi ban yi boko ba, ba boko ni ba, amma Ali Zuma ba da tsoro. Na tashi na ga sojoji, kana ji? Na zanna da sojoji. Soja kowane iri na zanna da shi. Don duk wanda ya zanna da Musa Bamayi, ya zanna da Roja Roja, ya zanna da Kaftin na Dalle, ya zanna da Oliya. Kana ji na? Ya zanna da Buba Marwa. Ka gane? To yanzu maganar ga da nika gaya ma, wallahi janar ya ɗin nan da kaji ana faɗi Yabo, janar ɗin nan da kaji ana faɗi Yabo, shi an mai gidana. Ni abbara ango ne, janar ne a garinmu. Ka gane? To soja, ka gane? Soja. Kaga na san abin da a soja. Ka gane? Don sojoji su ne min halaccin da haɗin mutu ban mantawa. Don ka taɓa jin na hira ban sa Buba Marwa ba? Ka taɓa jin na hira ban sa Musa Bamayi ba?
Gaskiya ban taɓa ji.
Babu abin da ba su bani ba. A lokacin Buba Marwa ne na je Warri, na buge mutum bakwai. Cikin jirgi ni tahi, jirgi Buba Marwa lokacin can an ka ware fassaban Warri, na buge mutum bakwai. Haka wani kuri mutum zai min, wani ƙarya mutum zai min, wace abin gaza kai min, ɗan ta gehen 'yan sanda ne. Ko ka tai ka tambaya ka ji, ya nake da Tambari Yabo? Ya nake, ka dibi Tambari Yabo, ka dibe ni, ya nake da Tambari Yabo? Ɗan uwa muke na jini. Ka gane? To ni mutu, kuma mun shigo duniya, ko da ba mu yi boko ba, ko da ba mu yi boko ba, ba mu yi komi ba, Allah ya rufa muna asiri. Kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya tsare mu.
Wannan gaskiya ne.
Ko da ba mu yi boko ba.
Ali Zuma, kamar damben da ka sa mu koma baya, ka riga ka yi magana da 'yan dambe gaba ɗaya kun gama.
Ai gaba gare ka ne magana da kowa.
Masu kallo, ni in na ji masu kallo suke son su ji.
Gaba gare ka ne magana da Bahagon 'Yan Sanda, shi yake ma isa. Shi ya matsu ma, wallahi Bahagon 'Yan Sanda ya matsu lokaci bai ba. Ga Mai Takwasara gidana.
Shi ba tsoron ku bai?
Eh? Magana tsoro ai babu ga Bahagon 'Yan Sanda.
Gaskiya ne.
Ai Bahagon 'Yan Sanda in ya zo, shi ya hasan a buge shi ya yi minti 10 bai tashi ba. Da aka buge ka gaban zawa.
Gaskiya ne.
Gaban za a taka a buge ka kwaf ka faɗi ka ke babu ko sule, balle a azama kuɗi. Eh?
Ba kai ni babban yaya.
Kamar shi biyu ma ka kira shi?
Babu bakin ciki na, babban yaya, rayuwa na na duniya. Babban yaya, tsakani na da Allah, dan ban gada na azawan gada ya wuce daga nan har Saudiya an zo. Har Saudiya wallahi akwai wanda biyo jirgi daga Saudiya zo kallon damben ga. Yan Fatakul, yan Bini, yan Lagos, Sokoto, Maiduguri, Yobe, Adamawa, na riƙe da Allah da Annabi, ita Katsina da Kaduna da Neja, Allah ɗaya san ɗan mutum da ta wurin ga. Balle Kogi, balle Nasarawa. Amma wai kai mutum guda, kai mutum guda tsururu, wai kai ƙarhin hali abinda na kawo jama'a ga gaba ɗaya kaf. Satat satat. Wai mutum guda wai ya hana dambe. To in ka hana dambe, jama'ar da suka hana mu dambe sun baka da Allah. Sun baka da Allah. Ba mai iya wani abu da kai. Babu mai iya wani abu da kai, kuma ba mai ima. Amma shi Allah yana ima. In ka yi ƙarfin mutane, to shi ko Allah ya yi ƙarfin ka. Babu abin da za ka iya yi. Waɗanda mutanen nan da mun ka gayyata sun ka taho, sun an ka hana musu dambe, sun baka da Allah.
Ali Zuma. Ali Zuma, maganar dai har yanzu bata wuce ba. Amma dai Ali Zuma, ka sake bincike, wani ne ya hana shi, ba shi ya hana kansa ba?
A'a. Wanda ya hana shi ba, ai wanda ya hana shi ya jiya. Ai ya faɗi cewa shi ya hana shi ga YouTube ma duk duniya ta jiya.
Ba ka ganin kamar ɓacin rai ne sa ya faɗi haka?
Tun da ya kirari yana ganin shi soja ne ba mai imai, to Allah na imai. In yana ganin ba mai imai, Allah na imai. Ko ya ƙarfin Allah. Irin mutanen da na taho daga nan har Saudiya, duk Najeriya babu, duk cikin ɗin Najeriya babu inda ba a taho kallon damben gaba. Mutum guda ka hana dambe, ka hana dambe. Mutum guda ka hana dambe.
Kamar wasu mutane suna cewa wai da sanin ka ka san komai.
To wanda ya ce ma na san komi, na bashi da Allah, shi da Allah, sai Allah ya saka min.
Sannan kuma ni a sani na Ali Zuma bai haɗa keja. In ya san ba za a yi ba zai faɗi a yi ba.
Kan burau. Kai ni duk wanda sani a rayuwa na na duniya, in dai ka san ni, ka zanna ta da ni, ka san bani munafuci. Ali Zuma bai munafuci, Ali Zuma bai tsegumi, Ali Zuma bai zuwa cince ya zo ya ce ma wane ya yi kaza, wane ya kaza. Babu ruwana. Ka gane? Ko wasu ne, ko wasu Ali Zuma, gidan dambe san Ali Zuma.
Gaskiya ne.
Kuma ko wasu sani yanzu gani na dawo dambe, gidan dambe sani. Ko wasu sani gidan dambe sani. Nan na kuma Allah ya bani, nan na babban yaya, Allah ya bani ruhin asiri. Nan na Allah ya taimake ni a gidan damben nan. In na golgoza golgol golgol a lokacin siyasa ta yi mu koma siyasa. Da siyasa ta wuce kuma sai mu komo ma wurinmu. Mu zo mu zanna mu ci abinci.
Ali Zuma, gaskiya mutane suna faɗa ƙauna mutane kana da tsaro. Tunda ko taron da aka yi, ka duba taron da aka yi gidan nan. Babu wanda aka ce maka yayi ko ƙwarzana.
To ai abin nan daga Allah ne, babban yaya. Ai Allah yana cewa shi yana dibin zuciyar mutum ya mai adalci. To Allah ya dibi zuciyata, ni ba daga ran na ba, daga maƙiyana na masu son. Ka gane? Daga maƙiyana na, babban yaya, masu son a ce na yi kunya. Kuma babban yaya, ka dibi irin ɗan mutum da a cikin gidan damben ga, babban yaya, ni shiga cikin hito hannun wucewa na babu wanda ce min ƙala. Kuma an ka wace lafiya. Ai sai in gode ma Allah, abin nan daga Allah ne.
Yanzu wani mataki ka ɗauka akan haka?
A'a, na ɗauki mataki da dama. Na ɗauki mataki na
Ka san mai kallo ya san yaji saboda gudun.
Ka san ɗiba matakin da na ɗauka na ɗai. Kai babban yaya na, kana taka Allah na tashi.
Wannan gaskiya ne.
Da ikon Allah, da iyawan Allah, da yadda Allah, ni gidana babu da za a zo a ce an yi faɗa gare. In ji Allah, ba yi na na ba. Wallahi yin Allah ne.
Matakin da ka ɗauka na kan 'yan dambe.
Mataki ɗin da na ɗauka, in na sa dambe, sai na tabbatar da ka ce min ka ansa, kuma na san babu mai hana ma, sannan in taho da kai. Duk wanda na tabbata ana iya hana ma dambe, wallahi ban koma sa mai dambe. In na tabbata ana iya hana ma dambe, ka ji tsoro, kai matsoraci ne, to ban koma sa ma dambe.
To 'yan kallo, Ali Zuma dai ya ba da haƙuri akan abubuwan da suka faru. Kun san
Kuma babban ya ka saurara ka ji. Akwai wata magana wadda ka san irin mutum ɓaci babu abin da bai waɗi.
Wannan gaskiya ne.
Magana nan da ni wadda nace ku jama'a kun ji kunya. To don Allah da Annabi Jamus, magana nan da na faɗi na yi kuskure. Don Allah don Annabi ko yahe ni.
Gaskiya ne.
Duk mai rai na duniya bai wuce kuskure ba.
Ina daga cikin jamawa, ni na yafe maka. Amma dukkan ɗaukakin jamawa
Duk mai rai na duniya, babban yaya, in dai mai rai ne na duniya bai wuce kuskure ba.
Dukkan ɗaukaki na jamawa masu jagoranci ga Alhaji Gaba Gambo 'yan kuzo, irin su Bawa Ma'azu Haɗe jama'a su Hussein Adamu Kazaure da kuma manyan jamawa na ƙasa.
Don haka Kana ji?
Ali Zuma yana ba da haƙuri akan abubuwan da ya faɗa bisa kuskure Da katikan Adamawa dan ai ai da su Umar Daura gaba ɗaya, su Nasiru Dakta Sokoto.
Da katika. Da ID ba. Umar Daura Katika. Da
Su ajiyar Bodinga.
Ajiyar Bodinga, ai waɗannan dole waɗanga da ka kira su ‘'yan kuzo, kaga ɗan kuzo ɗin nan.
Ba 'yan kuzo ba.
Kaga babu ‘'yan kuzo ɗin nan. Soja ne wa. To babu abin da bai bamba duniya.
Allah saka mai da alkhairi.
Dan kwana na bazan gware ne, ni ma bazan gware nake.
Allah Allah saka mai da alkhairi.
Babu to abin da bai ban ba.
Allah saka mai da alkhairi.
To su nika ba haƙuri.
To ɗaukakin jama'a irin su Ali Babangida Katikan Adama, su Umar Daura, su Nasiru Dakta Sokoto, irin su Ajiya Bodinga, irin su Alhaji Baba Gambo 'yan kuzo da sauran jamawa da ke Abuja har da ke jihohi Najeriya gaba ɗaya, don Allah Ali Zuma yana cewa kowa da kowa ya yi haƙuri.
Wallahi, wallahi. Maganar nan da ni na kuskure, don Allah ku yahe min. Abin da nake buƙata kenan.
Gaskiya ne.
Don hakan ga al'amarin nan, duk abin da kuka gani komi daga Allah ne. Allah ya kawo mana wannan abin kuma ya wuce.
Gaskiya ne.
An so ne mu ji kunya, a yi kashe-kashe, a watsa gida.
Allah bai
To ina Allah ya wuce, Allah shi ɗaya amaliki madini.
Gaskiya ne.
Babu mai iya wani abu.
To 'yan kallo, kada ku bari a baku labari.
Don haka alhamdulillah, na gode ma Allah babban yaya.
Dan damben nan dai Bahagon 'yan sanda yana nan hanya zuwa insha Allah tun ranar Alhamis. Sannan Mai Takwasara dawa yana nan, za a buga wannan gagarumin dambe gidan damben Alzuma idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Kada ku bari a baku labari. Sannan akwai damben biyun Sama'ila daga ɓangaren kudu, Hegugo Mai Takwasa daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ma kada ku bari, ɗan damben suna nan, za a buga wannan dambe gidan damben Alzuma da safe idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Kar ku bari a baku labari. Alzuma, me da ya ƙarshe fatan kar jama'a?
A ni ƙarshe na da jama'a, da mutanen Nasarawa, da mutanen Kogi, da mutanen Kaduna, da mutanen Neja, da Abuja cikin gida. Ina roƙon wadda kowa ya zo gidana laya ya koma lafiya. Allah ƙara mai da Allah ƙara haɗa min kansu ranar Lahadin ga su zo laya kuma su koma laya.
Amin da albarka ne Alƙur'ani.
Kuma alhamdulillahi, na gode ma Allah.
Gode.